Da hantsin wannan Litinin 11 ga watan Satumba ne takardar tsige shugaban 'yan sandan birnin Yamai, Controller General Abdulsalam Muhammad, ɗauke da sa hannun ministan cikin gida General Mohamed Tumba ta fara karaɗe kafafen sada zumunta, wace wata majiyar sabbin hukumomin na Nijar ta tabbatar mana da sahihancinta. Abin tuni, a ranar Larabar da ta gabata ne shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai, Abdulsalam Muhammad, ya gargaɗi masu zaman dirshan a harabar sansanin sojan Faransa da ke dab da filin jirgin saman Yamai su koma gefen titi domin baiwa masu ababen hawa damar kai da kawo ba tare da wata tsangwama ba. Haka kuma ya nuna rashin jin daɗinsa a kan yadda wasu daga cikin waɗannan mutane ke uzurawa masu ababen hawa da suke tilasta cire bel ga masu motoci da hular kwano ga masu babura. Controller General Abdulsalam a wannan rana ya sanar cewa suna da bayanan cin zarafin mutane a wannan wuri, ciki kuwa har da yi wa mata fyaɗe. Saboda haka ya buƙaci haɗin kan jagororin zanga-zangar domin tabbatar da doka da oda. Ba a dai yi bayani a hukunce ba kan dalilan ɗaukar wannan mataki, to amma a ra'ayin wani ɗan farar hula na gamayyar Réseau Espérance, Bashar Maman, za ta yiwu abin na da nasaba da furcin da shugaban 'yan sandan na Yamai ya yi game da abubuwan da ke wakana a harabar Escadrille.
Kai da ke babban ɗan sanda, wato garin, kai ya kamata ka je ka ba da gudunmuwarka gwagwarma a yi ta cikin tsanaki da cikin kare haƙoƙin mutane kuma da kare dukiyarsu, ba ka koma baya ba ka soki abin. To wannan suka ina jin ita ce bata ma mutane daɗi ba, kuma bata yi daidai ga al'amuran sauyi wanda ake nema ƙasar Nijar ta kubce daga mulkin mallakar Faransa.
Dama tun a ranar ziyarar ta Kwantarola Janar Abdulsalam, ɗaya daga cikin jagororin wannan zanga-zanga, Gamace Muhammadu, ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa kalaman na shugaban 'yan sandan birnin Yamai zagon ƙasa ne da ya kitsa takanas da nufin ƙarfafa gwiwa ga mukarraban tsohuwar gwamnati. Saboda haka ake ganin rubutunsa tamkar shawara ce ya baiwa hukumomin mulkin soja.
Ba mamaki yanzu da yake gwamnatin 'yan ƙasa ne, dole ya yi aiki da ra'ayin 'yan ƙasa. Ɗan hula yana gayin buƙatar jama'a ne kuma wadda take daidai da abin da mutane suka hankulta.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne matasa suka kaddamar da ayyukan binciken motoci da ababen hawa a titunan birnin Yamai, galibi da daddare, da nufin daƙile yunkurin dukkan wata aika-aika. Haka kuma irin wannan aiki ke gudana daga ran 1 ga watan Satumba a harabar sansanin sojan Faransa. Sai dai wasu mazauna birnin Yamai sun koka kan yadda wasu daga cikin masu aikin binciken ke fita gona da iri, wasu ma na ganin tamkar masu zanga-zangar na shiga hurumin jami'an tsaro. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar
Bincike na nuni da cewa masu sana'ar lamban gudun ba sa da ƙwarewa kuma ba sa amfani da na'urar zamani don yin tono. Yawancin abubuwan da suke amfani da su wajen tonon su ne diga da cebur da fartanya. Wannan hanyar kan jawo illoli wa al'umma da kuma muhalli. Zaharaddin Bala Dan Madami shine mai sa ido akan harkar tonon ma'adinai a yankin ƙaramar hukumar Ningi. Ya ziyarci wurin da hatsarin ya faru. Ya yi mini ƙarin haske game da abubuwan da ya gane wa idandunansa.
Bayan jin rahoton wannan abu da ya faru wanda duka ba mu ji daɗin shi ba, mun je mu a ƙungiyance, mun samu dama har dajin mun je don ganewa idonmu yanayin yadda abin ya afku. Mun isa wajen nan mun kuma ga yanayin yadda aka yi wannan tono, wanda hakan ya nuna cewa akwai rashin ƙwarewa da kuma bin ƙa'ida na yadda tsarin haƙan ma'adani yake. So a yanayin yadda aka yi haƙan ramin, an yi haƙan ramin ba bisa ƙa'ida ba, an yi shi ya matse sosai sosai, ta yadda a lokacin da waɗanda suka zo ceton su ma, su ma abin ya so ya afka da su. Amma waɗannan mutane duka ba wanda aka fito da shi da rai. Mutum biyu su ne 'yan jihar Bauchi, su kuma mutum biyu rahoto ya tabbatar mana cewa mutanen Dirbin ne, Kano State ne.
Malam Musa Santuraki Fali masani ne kan hada-hadar tonon ma'adinai a Najeriya. Na tuntuɓe shi game da abin da ke janyo afkuwar irin waɗannan haɗari da ake samun mutuwa a dalilin tonon ma'adinai.
Ganin samu da ke ciki, wasu sukan shiga da ka. To yawanci sukan shiga harkar ma'adini da ka ba tare da sanin ƙa'idoji da sharuɗansa ba. Yanzu ko wannan abin da ya faru da su.
Ai rami suka yi ta shiga, suna haƙa, suna shiga rami, suna ganin amfanin abubuwan da suke samu, ana murna, ana ihu sun samu kan abun. Aka yi ta shiga wai ta mai tonon rijiya, ba su da ilimin ƙa'idoji da ake na tonon rami da yadda ake gwafa da fila na tattokare abun nan, da in ka zo wannan ƙasa yana da laushi ka kauce masa, Nana da tauri ga yadda za ka yi. Ba su da wannan ilimin. Abin da ya faru kenan. Mu ƙungiyan da a ce gwamnati ta ba mu haɗin kai, to muna da gagarumin rawa da za mu taka wajen ganin cewa mun taka burki ma wannan haƙa ramin harka, ma'ana harka da muke kiransa lamban gudu. Ai su 'yan ma'adini sun sani za a ce lamban gudu ne. Lamban gudu shine illegal mining.
To ganin cewar sana'ar lamban gudu na da hatsari, sun tuntuɓi sakataren ƙungiyar masu tonon ma'adinai na jihar Bauchi, Alhaji Abubakar Inuwa Labaran Baradan Darazau, ya shawarci masu sha'awar harkar tonon ma'adinai da su nemi yin rijista don samun sauƙi da kuma kwanciyar hankali a sana'ar.
Lallai muna masu jan hankalin kowa da ya tabbata don ya zama cikakken ɗa, ya tabbata ya biya ɗauki tsarin da gwamnatin tarayya ta ɗora akan wannan hidima. Ba don komai ba, don ya aiki cikin kwanciyar hankali da nutso kuma ya samu arziki wa kansa.
To a halin da ake ciki, gwamnonin jihohin Arewa maso gabas a taron su na takwas da suka gudanar a Maiduguri, jihar Borno, a sanarwar bayan taron da suka gabatar sun buƙaci gwamnonin jihohin da su tabbatar da bin dokokin gudanar da harkokin neman ma'adinai kamar yadda dokar yin amfani da filaye ta ƙasa ta tanada. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a
A sanarwar da majalisar CNSP ta bayar a kafar talabijin mallakar gwamnati a tsakiyar daren Asabar 9 ga watan Satumba, wacce kakakinta Colonel Major Abdulrahman Ahmadu ya gabatar, ta ce daga ranar 1 ga watan na Satumba wasu jirage biyu na jigilar sojan Faransa haɗe da wani kurman jirgi sun sauka a Cote d'Ivoire da zumar ƙarfafa matakin da ta sa gaba. Sannan an girke wasu jirage masu saukar angulu da motocin soja masu silke akalla 40 a garuruwan Kandi da Malanville na jamhuriyar Benin. Sai kuma a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin sojan ruwan Faransa ya isa Kwatano ɗauke da dakaru da kayan aiki. Haka kuma sanarwar ta ce jiragen dakon kaya samfarin kargo ɗauke da lodin kayan yaƙi sun yi ta kai da kawo akalla sau 100 a ƙasashen Senegal, Cote d'Ivoire da Benin, inda suka jibge kayayyakin da suka zo da su. Majalisar CNSP da gwamnatin riƙon ƙwarya sun yi tur da abin da suka kira manakisa da ke hangen katse hanzarin 'yan ƙasa a fafutukar da suka sa gaba don ganin Faransa ta kwashe sojojinta daga wannan ƙasa. Gaggauta ɗaukar matakai domin zama cikin shirin takwana ita ce hanya mafi ala a yanayin da ake ciki a yau, in ji shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na Réseau Espérance, Muhammad Bashar.
Kowa ya kamata ya ɗar mai ɗamara don saboda yanzu ne yaƙin za a farawa. Kenan ya kamata ƙasar Nijar yanzu ta ɗauki duk ƙwararrun matakai kuma ta kirawo duka ƙasashe da take ƙawance da su wanda suka yarda su goya mata baya. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai incin kanta, ta ce ba ta son shi wannan ambasada ite ya tahi, kuma ta ce dakarun ƙasar Faransa su yi ƙoƙari su yi gaba.
Shugaban ƙungiyar matasa ta Mojen, Siraji Isa, wanda ya jaddada adawarsa da dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja a ƙoƙarin warware dambarwar siyasar da ta biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, na cewa idan aka hankalci bayanan wannan sanarwa za a fahimci cewa tura ta kai bango a wannan rikici na tsakanin hukumomin Nijar da ƙasar Faransa.
Hakika abin ya tayar muna hankali, yana nuna alamun cewa sun firgita ƙwarai, hankalinsu ya tashi. Labari ne mai ba da tsoro, labari ne wanda mun yi tir da Allah wadda da shi, sannan kuma muna kira ga shugabanni da ƙasashe waɗanda ke niyyar kawo farmaki da su daina. Muna kira da a koma ƙarƙashin tabul na shawara na a tattamna a samu hanya wadda za a fitar wannan ƙasa wannan badakala ta hanya ta diflomasiyya, saboda kawo farmaki abu ne wanda yake da haɗari ƙwarai.
Sanarwar ta ƙara da cewa an yi wata ganawa a Damagaram a ranar 1 ga watan Satumba a tsakanin hafsan hafsoshin Nijar da kwamandan rundunar Faransa a yankin Sahel don tantauna tsarin ayyukan kwashe dakarun Faransa daga wannan ƙasa. Amma kuma kawo yanzu ba abin da aka yi game da wannan aiki.
Lamarin da ke fayyace rashin gaskiyar da ke tattare da wannan ƙuduri, wanda a zahiri ba na rundunar mayaƙan Faransa ba ne, haka kuma ba na gwamnatin ƙasar ba ne. Majalisar ta CNSP ta tabbatar da cewa dakarun Nijar za su yi tsayin daka don kare martabar ƙasar da aka gada iyaye da kakanni, saboda haka ta buƙaci al'umma ta ci gaba da jajircewa don cimma nasara a wannan fafutuka ta nuna ɗiyauci. Sule Mumuni Barma.